Waɗannan darare da muka shiga na goman ƙarshe a cikin watan Ramadan, gwalagwalai ne na darare, kuma darare ne da suka bambanta da sauran darare a cikin watan Ramadan. Yanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake ‘yanta bayansa a cikin watan Ramadan, to a wannan dararen na ƙarshe ana ninkawa ne. Duk wani alkhairi da ake samu a goman farko da goman tsakiyan nan, to a wannan goman na ƙarshe ana ninka wannan alkhairin ne. Saboda haka ‘yan uwa maza da mata, mu dage, mu dage, mu dage, mu dage a wannan goman ƙarshen. Kada mu bari a bar mu a baya. Dan Allah mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari. Muna cikin wani yanayi. A Najeriya kake, a wani ƙasa kake, kana cikin damuwa. A'a, baka da damuwan ma, daure, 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 cire kasala. Ka tsaya ka yi wannan ayyukan, ka tsaya ka dage da ibada a waɗannan goman na ƙarshe. Insha Allahu rayuwa za ta canja. Za ta canja. Kana cikin tsanani na rayuwa, ƙunci, talauci, musifa, menene yake maka wahala? Dan Allah ka daure a wannan goman, ka dage, ka dage da addu'a da roƙon Allah. Za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. A sallolinmu na nafilolin daren watan Ramadan, 22 ga wata yau da za mu bayar a nan su ne za mu yi bayanin su yanzu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallima ajma'in. Wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sallolin mu a yau raka'a huɗu ce sallah ta farko da za mu fara yi. Raka'a huɗu, sallama biyu. Raka'a huɗu, sallama biyu. Za a karanta Fatiha. Bayan an karanta Fatiha, za a karanta Suratul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairu min alfi shahr, tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha bi idni rabbi min kulli amri, salamin hiya hatta matla'il fajr. Kafa biyar. Kafa biyar. Sai a karanta Suratul Ikhlas, ma'ana qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi ma kafa biyar. Sai a yi tahiyya, a yi sallama. Kowace haka za a yi, kowace raka'a, inna anzalnahu kafa biyar, qul huwa kafa biyar. So bayan an idar da sallan duka raka'a hudun, sai a wannan wuridi na ya hadi, ya hadi, ya hadi, ya hadin nan na sha bayar da ayyukansa, kuma a cikin waɗannan salloli ma na ɗan yi bayaninsa. Wacce mijinta ya juya mata baya, ko saurayinki ko mai gidanka ne, to ka daure kullum kai wannan ya hadin kafa 1000. Duk 100, idan kai 100, ka buɗe hannunka ka faɗa Allah buƙatarsa: Allah ka jiyo min da hankalin wane, saurayina ko mijina ko ɗana ko makamantansu ko mai gidana. Insha Allahu za ka ga abin mamaki. Sallah ta biyu kuma raka'a biyu ce. Raka'a biyu, sallama ɗaya. Ita kuma bayan Fatiha za a karanta Suratul Ikhlas kafa 41, ma'ana qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kafa 41. Duk raka'a ɗaya bayan Fatiha, qul huwallahu kafa 41. Aikin fa mai girma ne wallahi. Kana jin wanda aiki ka san cewar ai an haɗu da katari, insha Allahu ta'ala an haɗu da muradi. So idan ka kammala, ma'ana bayan an yi sallama, sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 170. An gane ko? 171. In ka ce la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim, subhanallahi wa bihamdihi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallahi wa bihamdihi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallahi wa bihamdihi, haka za ka yi 171. Ka faɗa Allah buƙatar ka, duk girmanka, duk girmanta, alfarma annabi da alƙur'ani, ka haɗu da muradi insha Allahu ta'ala. A daure, a daure, a yi addu'o'i a waɗannan goman ƙarshen. Bayan an yi aikin ko an kammala, mu ma a saka mu a addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurin baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba, ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayansa waɗanda ya ‘yanta ya musu rahama a cikin wannan wata, alfarmar sayyidina Rasulullah. Hadha wassalam. A barku.